Lallai Bello, ba ƙaramin kuskure kai ba. Ta yaya za ka yadda ka yi aure da kuɗin wannan yarinyar mara mutunci? Ta biya sadaki, ta kama muku gidan haya, ta sai abinci ka zauna kana ci a cikin gida, ta tufatar da kai, ta shayar da kai a cikin gidanta? A dole ka mata biyayya. Wannan babban kuskure ne.
Haka ne. Amma Turamol, ka san a lokacin nan duk wasu abubuwa na sun tsaya cak. Shi yasa.
Wannan ba ƙaramar lalacewa ba ce a gurin ɗa namiji. Yanzu ka tashi daga sunan namiji ka koma mace ta ce namijin. So dole ta nemi kai mata biyayya, kuma dole ka yi, ya kamata ka yi. Bai kamata a ce baka mata biyayya ba.
Haba Turamol, ka daina faɗan haka, ni fa namiji ne. Ka sani.
Ah, ba kai ne ba, ba kai ne namiji ba. Duk haƙƙin namiji da ya rataye a wuyanka, ka yi wasu da shi, ka bari ya ta ɗauka yana hannunta. Dole ka mata wannan sakarci na ka, dole ka mata biyayya. Lalacewa ka ta ka lalacewa a matsayin ka na namiji wallahi.
Kaga Turamol, duka ajiye wannan maganganun naka a gefe. Yanzu dai meye mafita?
Mafita biyu ce da kai Bello. Ko dai ka sake ta kamar yadda ta nema, ko kuma ka ci gaba da yi mata biyayya. In ba haka ba, a cikin wayannan guda biyun, ka san cewa yarinyar nan ta fi ka kuɗi, ta fi ka gata, ta fi ka komai da komai. Ƙarshe za ta yi ƙaraka gaban kotu ne. Ana zuwa gaban alƙali aka zayyana wayannan maganganun, ka tashi a lusari a take a gurin za ka sake ta, kuma ka ga an yi exposure rayuwarka. Yo me riba ka a ciki?
Tramol, ni ba zan iya sakinta ba. Sannan kuma ni ba zan iya lallaɓa ta ba. Abu ne simple da ya kamata a ce ka fahimta a game da ni. Ka sani Tramol, ba zan iya lallaɓa ta ba. Ba zan taɓa iya lallaɓa ta ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
Ba za ka iya lallaɓa ta ba, so dole ka ci gaba da zama a cikin kunci da ɓacin rai. Za ka dawwama a cikin ɓacin rai kenan. In dai ba za ka lallaɓa ta ba, to ko za ka ga cewa ba za ka lallaɓa ta ba. Sai an yi magana abu ne simple, abu ne kaza, abu ne kaza kaza. A'a, kakan simple. Ka shirya zuwa kotu. Ka san dai ta fi ka gata, kamar yadda na gaya maka, ta fi ka kuɗi, ta fi ka komai, rigima da taurin kai da iskanci ma yarinyar ta fi ka. Shi yasa na gaya muku cewa in fa dan Allah kuka yi, Allah ya tare da ku. In ba dan Allah kuka yi ba fa, Allah ba abun wasan ku ba ne ba fa. Ka gani ba je ko ina ba ko? Ka gani ko? Ka gani mace ce ko? Ta fi ka. Kana zuwa gaban alƙali kuma ka san me zai biyo baya. Duk abin da ya kamata ka ga dama ka je ka yi. Aikin banza, aikin. A ran da baka da shi, mai baka baya da shi, rannan da kai da ɓarawo shawarar ku ɗaya.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Bello, da gaske ne ka yi wa Zakiya barazanar zaka da ke ta? Tambayar ka nake Bello, ka faɗa min gaskiya.
Eh, da gaske ne Hajiya. Amma fa ni wasa nake mata. Barazana ce kawai. Domin na gano cewa idan ba barazana nake mata ba, ba za mu zauna lafiya ba.
To ka gani ko? Ni na ɗauke ku da kai da Zakiya gaba ɗaya, dukan ku ‘ya'yana ne. Kuma ko Zakiya wani laifi ta yi maka, ya kamata a ce ka sa ta a gaba kai mata faɗa, ba wai kai mata barazana ba.
To shi kenan Hajiya. A yi haƙuri.
Babu komai. Ubangiji Allah ya muku albarka. Ku je ku tafi gida.
Ke, ba ki ji me Hajiya ta ce ba ne? Ki tashi mu tafi gida.
Na ji, ka yi gaba zan taho.
Ke Zakiya, tashi ku tafi dan gidanku.
Hajiya, mun gode sosai, mun gode.
Babu komai, babu komai, Allah ya kiyaye na gaba. Ku gaida gida.
Tashi mu tafi.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Siyama kenan, na kina rurrufe fuska ba dai kunya ta yake ji ba.
Haka ne.
A'a ba. Ai Bahaushe ya ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. A baya ma da nake zuwa zance wajen ki ba ki rurrufe fuska, amma yanzu a'a ba za mu fara ba gaskiya. To Siyama, abu kamar wasa dai in ji Malam Bahaushe, ƙaramar magana ta zama babba. Yau mun zama mata da miji da ikon Allah. To ba cika miki baki zan yi ba, amma insha Allahu za ki same ni mai kulawa da dukkan hakkinki da yake kaina. Da kuma fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da zuriya ɗayyiba. Ke ma ki ƙoƙari ki kiyaye naki hakkin.
Insha Allah.
Allah ya sanya albarka a zamanmu kuma ya kare mu daga dukkan sharri.
Amin, amin.
Allah ya ba mu zuriyar da za mu yi alfahari da ita duniya da lahira.
Amin, amin.
Ke ban jikin ce komai ba.
Ni ba ni da abin cewa. Sai dai fata na Allah ya ba mu ikon haƙuri da junanmu da kuma ƙaunar junanmu.
Ke kuwa yake da abin faɗa kuma ga cikin faɗa. To yanzu abin da za a yi, mu tashi mu alwala, mu yi sallah, mu gode wa Allah, sai mu ci abinci.
Wannan kuma daga ina? Menene wannan? Ta wace ce?
Taka ce. Baka ga me aka rubuta ba ne?
Oh. Tana kika ɓullo? Wato kasafi ma za ki mun. Ki je ki dinga cewa na sake ki alhalin ban sake ki ba ko?
Ko ɗaya, Bello. Ai ni ba jahila ba ce, Bello. Na san dole sai ka sake ni tukunna auren mu ya rabu. Don haka ba manufata kenan ba.
To me nufin ki?
Na ga alama kamar baka san yadda ake rubuta takarda ba ne ba, shi yasa na rubuta maka sample, sai ka gani kai kuma ka kwafa ka sauwaƙe mu.
Wato Zakiya, tun nasihar da Hajiya ta miki baki ji ba ko?
Dakata Bello, kar ka sake ka sako Hajiya a cikin zancen nan domin bata san wainar da muke toyawa ba, bata san abubuwan da muke aikatawa ba a cikin gidan nan, don haka babu ruwan Hajiya.
To Zakiya, ba fa saki ne ban iya ba ba. Na iya saki. Kawai ban yi niyyar in yi sakin ba ne ba yanzu.
Oke, baka shirya saki na ba? To wallahi tallahi na rantse maka da Allah Bello sai ka sake ni ko kuma in tona ma gidan nan wuta da kai da shi duk ku haɗu ku ƙone kurmus wallahi.
Iyazu billahi. Ƙonewa. Kinga. Allah ya baki haƙuri. Ki yi haƙuri. Me ya zafi haka? Zakiya. Kinga, samu guri ki zauna.
Meeting za mu yi, please. Yi haƙuri. Zauna, zauna Zakiya. Magana za mu yi, zauna, ki haƙuri, zauna.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Ba fa cewa na yi ba zan sake ki ba. Amma kin sani, na aure ki ne domin na ƙara samun damar da zan mallaki Siyama a matsayin matata. Tabbas ni da ke mun yi aure, amma ba son junanmu muke ba. Mun yi aure ne da tafarkin kowa ya samu ya cika wa kansa buri. Zakiya, ina so ki fahimce ni. Idan dai har na sauwaƙe miki yanzu, ni me madogara ta kenan? At least ya kamata a ce ina da wata madogara tukunna.
To yanzu ya kake so a yi kenan?
Taimaka min zaki, Zakiya, in samu in fara dawo da matata tukunna. Sannan daga baya sai in sauwaƙe miki. Dama kuma wannan shine ainihin plan ɗinmu.
In dai don wannan ne, baka da matsala. Ka fara sauwaƙe min. Ni kuma na yi maka alƙawarin zan shiga na fita Siyama ta dawo gidanka. Amma ka sani, dole sai ka sake ni. Idan kuma har ka ƙi sake na ta lallama, to za ka ƙi sake ni don tilas. Kuma ina mai tabbatar maka in dai hakan ta faru, to za ka yi biyu babu.
To kar ki damu. Kada ki sa wata damuwa a ranki. Zan sake ki kuma ta lalama zan sake ki. Muddin kin yi alƙawarin za ki cika min burina in samu in dawo da Siyama.
Kar ka samu matsala. Na yi alƙawarin zan yi maka aiki. Zan yi maka aiki iya bakin ƙoƙarina, amma fa ka sani dole sai ka sauwaƙe min. Tukunna aikinka zai fara bayan na koma gidan Mahmud.
Kenan fara yi wa kanki aiki daidai yake da fara min aiki kenan.
Ashe dai ka gane ɗan gari.
Kai. Wato sai na tuna akwai wata ƙanwar Zakiya, Ummi. Yarinyar nan she's a very good cook. Duk weekend take zuwa ta dafa mana abinci a gidan nan wato ko? Ha, haba sweetheart. Ya na ga kin haɗe rai?
Wai a ce kana zaune a gabana, kana cin abinci na sannan kana maganan abincin wata?
Shine problem ɗinki, kin yi sauri. Da kin bari na mutu sannan sai ki binne ni.
Shikenan, ƙarasa mutuwa sai in birne ka.
Abin da nake ƙoƙari in ce shine Ummi in dai abinci ne, gwana ce, ta ƙware. Amma yau da na ci wannan abincin, ɗanɗanon nishaɗin da ya ban da daɗin abincin nan ya ninka na Ummi sau 100.
To 100 fa ka ce?
Ƙwarai da gaske, an banda ma karar ki ce santi nake yi, nawa ne 100 sau 100?
1000.
Da sai in ce ya ninka na Ummi sau 1000.
To shikenan, yanzu dai insha Allahu zuwa anjima zan dafa maka abincin da ya fi wannan daɗi.
A'a, ban kuma gane ba, so kike na yi tumbi?
Eh mana, to ai haka nake so, saboda a ce na iya kiwo.
To.
Shi kenan. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Bello! Bello! Ka tashi!
Lafiya kuwa?
Bello, Siyama da Mahmud sun zambace mu.
Kiya, ban gane me kike nufi ba.
Oyo Allah. Bello, an ɗaura wa Siyama da Mahmud aure jiya.
What? An ɗaura Mahmud da Siyama aure?
Ƙwarai da gaske. Kuma ta tare ma a gidansa.
Amma ki ta yaya kika san wannan maganar?
To, me yasa duk abubuwan da nake faɗa maka baka taɓa tambaya ta ta yaya aka yi na samu labari ba su yi wannan?
Saboda Zakiya, baki taɓa gaya min abu mafi razanarwa irin wannan ba. Baki taɓa gaya min abu mafi muni da tashin hankali irin wannan ba, Zakiya. Don Allah ki gaya min. Wannan maganar da kike faɗa min, Zakiya, gaske ce ko ƙarya ce?
Tabbas Mahmud ya auri Siyama, kuma na ji hakan ne daga majiya mai ƙarfi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Mahmud sai da duk yanda yake nan ya aure min mata. To shikenan. Na ji ya aure ta, amma wallahi ba zai taɓa samun zaman lafiya da kwanciyar hankalin zama da ita ba har sai ya sakar min matata.
Yanzu dai dukka aji waɗannan abubuwan a gefe, tunda abin da muke ta gudu kai ya faru ya riga ya faru. Yanzu abin da ya fi kamata mu mayar da hankali shine mai tunanin inda za mu yi mu samu mafita. Kai ka dawo da matarka gidanka, ni kuma in koma gidan mijina. Ka daina wannan dogon tunanin, Bello. Yanzu da Siyama ta auri Mahmud, chance ina na komawa gidan Mahmud ya zama ɗan kaɗan. Ya zama dole ka sauwaƙe min, Bello.
Ni kuma in yi bi babu kenan?
Wa ya faɗa maka za ka yi biyu babu? Ai ba za ka yi biyu babu ba, Bello. Yanzu dai dolen ka ka sauwaƙe min in koma gidan Mahmud. Ni kuma da na samu na saka kafata gidan Mahmud, zan yi maka iya bakin ƙoƙarina in wance kalo maka da Siyama waje. Kaga sai ka dawo da ita gidanka.
Simple a baki, amma kuma a aikace fa, Zakiya?
Bello kenan. Yanzu kai a ganin ka ni ba zan iya fito da Siyama ba?
Ko kaɗan ne a ganina, Zakiya. Ba lallai ki zamto mai cika alƙawari ba. Shi ne tsoro na.
Ha, haba Bello, kai nazari da kyau. Ai ko ba dan kai ba, dole ne idan na koma gidan Mahmud in yi waje da Siyama. Kar ka manta fa gonata ta shiga.
Haka ne. Wannan maganar gaskiya ce. Na ji, zan sauwaƙe miki. Amma kuma meye makomata idan har baki cika min alƙawarina ba?
Abin da zai faru yana hannunka, Bello. Ni dai buƙatata ka yarda da ni, ba zan taɓa cin amanarka ba.
Shikenan. Deal.
Masha Allah. Yawwa amarya. Yawwa amarya. Angonki na godiya.
To.
Zai kuma tafi aiki.
Amarya tana yi wa ango a dawo lafiya.
Ango yana sake godewa amarya.
Amma ni dai gaskiya ban yarda ba. A haka kai kyau za ka fita?
To yanzu ya kike so a yi?
So nake ka je ka canza kaya.
An gama.
Gaskiya yi kyau da yawa.
An gama. Sai kuma me?
Shikenan, mu je.
To, after you.
No, kai za ka tafi saboda ina kallon ka daga baya.
Ladies first.
Okay. Waje.
Okay. Kin san mun tafiyar mu ba irin naku ba ce. So.
Ga takardarki. Sauran kayan ki fa? Ya zaki da su?
Oh. Waɗannan ai su kaɗai ne kayan da na zo da su gidan nan. Domin dama na tabbatar da cewa ba zama zan yi mai tsawo a cikin gidanka ba. Sauran kayan gidan kuma na ban maka sun kasance ganima a gare ka. Wow. Congratulations to me. And I shall say goodbye to my ex-husband. Oh? Oh, that reminds me. Sorry. Wannan abokin naka, ka yi hankali da shi.
Wa kenan?
Don't know, but wani dai mai sunan ƙwaya haka.
Kina nufin Tramol kenan?
Exactly, shi. Ka yi hankali da shi domin ba ƙaunar ka yake tsakanin da Allah ba.
Amma me yasa kika ce haka?
Saboda baya ƙaunar ka. Kuma ba da zuciya ɗaya yake zaune da kai ba.
Kin san yadda nake da shi kuwa? Tramol ko ɗan uwansa bai ɗauke shi yadda ya ɗauke ni da muhimmanci ba, maƙaryaciya kawai.
Na yi maka uzuri saboda baka san cewa shi ya shige wa Mahmud gaba ba har aka ba shi auren Siyama ba ko?
Tramol ɗin?
Ƙwarai da gaske. Tunda baka yadda ba, ka bincika da kanka ka samu tabbaci da kanka tukunna ka ɗauki mataki daidai wanda ya kamata ka ɗauka.
Tramol.
Na barka lafiya.
Kai.
Ga wa'anda za ka sa nan.
Haba Siyama, wannan ai haɗin gambiza ne.
Haɗin gambizan nake so ka sa.
So kike in sa a ce mijinki ya zare?
Babu komai, ai ni na san mijina lafiya ƙalau yake.
To ke in ban da ke ana kika taɓa ganin an yi irin wannan shiga?
To wai saboda wa kake yin kwalliyan ne? To in dai saboda ni ne waɗannan nake so ka sa.
Wannan ɗin ki son sa? Siyama rigima. To. Kin ga ke ma kina min dariya. Ina ga wasu kuma an sun gani wace irin dariya za su yi.
Ni ba kai nake wa dariya ba, wani abu ne daban yake ban dariya.
Yan tsakaninki da Allah haka ake sa hula?
Ni a gani na kai kyau haka. In ka dawo gida sai ka yi mun kwalliyan daban ni in gani ni kaɗai.
Kalli fa rigata, kalli wandon, gambal habaru.
Perfect, ya maka kyau.
Wai ke Siyama duk wannan kishin ne?
Ba kishi ba ne, kawai tsare gida ne.
A kuma yana da kyau a tsare gida. Amma dai yanzu zan iya ɗan gyara hular ko a bata haka?
Bata a haka.
An gama. Zan tafi dan kan ne latti. To. Amma zan iya gyara hular ne?
Yes, bye bye. Ka yi kyau a haka.
To.
Sai ka dawo.
Dan kan ne laifi ne.
Amin wa alaikum salam Hajjaju. Allah sarki, kwana biyu. Ni ma na ji ki shiru shiru. To masha Allah, babu matsala. Eh, ki turo min in Allah dan ya so sai in yi ƙoƙarin tura miki. Na gode yawa, sai an jima. Zakiya, daga ina kike? Daga ina kike da akwati, Zakiya? Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zakiya, yanzu kin kaso wannan auren ma? Kin kashe wannan auren shikenan, Zakiya?
Wallahi Umma, ba laifina bane ba.
Dalla rufe min baki. Wai bai san halinki ba, Zakiya? Ba za ki daina halinki ba, Zakiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya. Lafiya, me ya faru?
Ummi ta kaso auren. Kai, kai Zakiya. Ke ba kya son ki ganni a cikin kwanciyar hankali? Ba dai kin kashe auren nan ba dai hankalinki ya kwanta, to zo mu zauna. Ga gidan nan, ki zo mu ci gaba da zama. Gaba ɗayan mu mu zauna. Ba shi kenan ba? Zo mu ci gaba da zama. Tunda haka kika zaɓa wa kanki. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Umma. Umma. Ya fa kamata ki sani, shi fa aure rai gare shi. Kamar yadda mutum ɗan adam yake da rai a cikin jikinsa. Idan har lokacin mutuwarsa ya yi babu makawa sai ya mutu, to haka shi ma aure rai gare shi. Muddin lokacin rabuwa ya zo, to babu makawa sai an rabu.
Shi ne abin da kika dogara da shi kenan, Zakiya? Kika je kika kashe aurenki?
Ni fa gaskiya Umma, dama ban auri Bello don na dawwama a gidansa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda me kika aure shi?
Kawai dai ni na aure shi ne saboda Mahmud ya ji kishi, ya ji yana son mayar da ni. Ni ban ma taɓa tunanin Mahmud zai bari ya aure ni ba.
Yanzu dama kin san ba san Bello nan kike ba, amma kika aure shi? Kika tayar min da hankali har sai da kika je kika kai ƙarata akan na ƙi yadda ki aure shi?
Lokacin auren yana da amfani a wajena Umma. Amma ta yaya ma za a yi na zauna da Bello a matsayin mijina? Ɗan shaye-shaye, manemin mata, sannan kuma gashi ba shi da ko sisi sai uban fakiranci a tattare da shi.
Lokacin da aka faɗa miki cewa ga halayyarsa, kin san ai ƙaryatawa kika yi, kika ce baki yadda ba, sharri aka yi masa. Yanzu ke da bakinki kike faɗin wannan kalma a kansa? Menene hujjar ki to?
Amma ko ba komai Umma, auren ai yayi min amfani.
Faɗa min me amfanin da ya miki auren?
Ko banza Umma, ai na tada ƙura. Kuma ko yanzu Mahmud ya san ni ba kan wallasa bace ba, ya tabbatar da cewa zan iya auren wani namijin, ba dole sai shi ba.
Gaskiya kin cika cikakkiyar mara hankali, Zakiya. Wannan abin da kika aikata, Mahmud ɗin da kike ta wahala a kansa, ya riga ya aurensa, domin shi ba zai zauna ya ɓata lokacinsa a kanki ba.
Ana sani Umma, kuma duk abin da Mahmud yake ciki ina sani. Kuma ina da tabbacin kamar yadda na auri Bello ba don ina son sa ba, shi ma Mahmud ya auri Siyama ne ba don yana son ta ba.
Aukin ma san matar kenan.
Mai hankali ba zai abin da nake yi ba. Mai hankali ba zai yi abin da nake yi ba. Ita duniya ƙyalƙyali ne da adon banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa Na jin kanka wata rana ba kai ne ba. Ba kai ne ba. Kukana, kukana, ba zan share kukana. Hawayena, ba zai share hawayena. Kukana, ba zan share.
Lafiya kake kira na da sassafe?
Ke kina can cikin kwanciyar hankali kina baccinki, ni kuma kin banni na gagara bacci.
Kaga malam, da Allah dakata. Ka faɗa min abin da ya sa ka kira ni. Ka katse min bacci na, ka katse min abin da nake yi.
Zakiya, ke fa tunanin ki kin sha ko? Saboda na sauke miki ko? To fa kar ki manta. Saki ɗaya ne miki. Kuma baki gama yadda ba. Kin ga zan iya mai da ke kenan.
Ikon Allah. Ashe ka san idda, Bello?
Au. Da ke tunanin ki ne jahili ne? To ni ba jahili ba ne ba. Na yi makarantar allo kuma na yi islamiyya.
To fa, ka ce da sani ake take sani. To yanzu faɗa min menene dalilin da ya sa ka kira ni da sassafen nan?
Na kirawo ki ne in ji a ina muka kwana. Saboda wallahi tallahi kewa ta dame ni. Zaman kaɗaici ya dame ni. Kuma Zakiya, ban san na saba da ke ba sai bayan da kika bar gidan nan. Na san cewa na saba da ke. A halin yanzu ma kewarki nake yi.
To ai kuwa gwanda kan daina, don wallahi na maka nisa har abada.
Kada ki ce haka. Kin ga ai baki san inda rana za ta faɗi ba.
A'a, na sani mana. Inda take faɗuwa kullum, a nan za ta faɗi. Kaga Bello, idan har zaka ci gaba da wannan soki burutsun naka, to wallahi zan katse wayata in je in ci gaba da uzurina, don ina da abin yi.
Allah sarki. Allah sarki Zakiya. Lokacin ki ne. Ki yi yadda kike so kafin ni ma lokaci na ya zo. Kar ki damu. Sannan kafin ki yanke wayar, ina ƙara jaddada miki da ina nan ina jira.
Kar ka samu damuwa. Ni ma kaina zaman jiran nake yi. Amma da zarar na gama idda, to zan tunkari matsalar gadan-gadan.
To, Allah ya sa.
Amin. Allah ya ba mai rabo sa'a.
Kukana, wa zan share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zai share kukana?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Me ya kawo ki gidana? Zakiya, me kika zo yi a gidana? Eh, me kuma kike nema da ni? Samu guri ki zauna. Me ke tafe da ke kuma?
Anti, dama na zo ne na dawo da kuɗin filin da Mahmud ya tura mu. Saboda tun da ya tura dama ban taɓa ba, domin ina da niyyar dama zan dawo mishi da su.
Saboda me zaki dawo da shi, Zakiya? Ai hakkinki ne.
Ko da haƙƙina ne, na yafe. Kuma dama ni ba da niyyar a bani kuɗin na tada maganar ba. A rashin hankali na, Ta hakan ne kawai zan nuna Mahmud ba mu rabu ba, kuma har ya maida ni.
Haba Zakiya, ya kike abu kaman baki je Islamiya ba, ko kin manta da auren wani akan ki ne?
Shi ma ɗin anti, na aure shi ne kawai domin Mahmud ya ji kishi kuma ya mayar da ni.
Lallai Zakiya, amma kuwa kin ci kamar hankali.
Babu shakka ni cikakkiyar mahaukaciya ce anti. Hakika na tabba kurakurai masu yawan gaske. Shi sa na zo gare ki domin ki yafe mu. Don girman Allah da manzansa, na tuba anti, ki yafe mu dukkan abubuwan da na aikata. Na yi nadama don Allah don Annabi ki yafe min kurakuraina.
Wai Zakiya, ke ce yau kike gurfana a gabana kina bani haƙuri? A'a, anya kuwa ba mafarki nake yi ba. Zakiya, ina izzan naki, ina kuma girman kanki ka ajiye su?
Duka babu anti Hauwa. Kuma da gaske ne wannan ba mafarki kike yi ba. Ina ƙara roƙonki a karo na biyu. A bani dama.
To alhamdulillah, ai haka ake so. Idan har mutum yana yin ba daidai ba, to ya gane sannan ya gyara. To Zakiya, ni dai na yafe miki. Amma ki sani, Mahmud kam ba zan iya aron bakin shi in ci mishi albasa ba.
Haka ne anti. Amma tabbas na san idan kika sa baki to Mahmud zai yafe min, domin na san Mahmud duk duniyan nan babu wanda yake jin maganar shi sama da ke.
A gaskiya Zakiya, kankara laifinki a gurin Mahmud ba abu ba ne mai sauƙi.
Na sani anti, amma ki taimaka min don girman Allah da zatinsa. Wallahi ba zan taɓa samun natsuwa ba matsawar Mahmud bai yafe min abubuwan da na aikata masa ba.
Shikenan, zan mishi magana. Amma fa Zakiya, ban miki alkawarin Mahmud zan tursasa shi ya yafe miki ba.
Na fahimta, kuma hakan ma na gode ƙwarai da gaske. Yanzu ki bani account ɗinki sai in tura miki kuɗin filin.
A'a, ki bar shi tukunna. Idan muka yi magana da Mahmud a account ɗin shi za ki sa ba a nawa ba.
Na gode ƙwarai da gaske anti. Allah ya ƙara girma.
Amin.
Ni zan tafi.
Sai an jima Zakiya. Taɓe. Duniya budurwar wawa. Ha'a.
Anti Zakiya, kar ki ce na miki shishigi. Kin san ni matsalata ina damuwa da damuwar wanda nake tare da shi.
Na sani Ummi, faɗa abin da kike son faɗa.
Na lura kwana biyu kina cikin damuwa, kuma gaskiya bana farin ciki da haka. Ya kamata zuwa yanzu ki manta da komai, ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara, ki kama abin da zai fishe ki.
To kamar me kike ganin zai fishe ni?
Biki ji mai Bahaushe ya ce ba ne ba, idan dama ta ki sai a koma hagu. Tunda auren yaƙi, ai sai ki haƙura ki kama wata sana'ar.
Ummi, kin manta ke kike faɗa min duk wata ƴa mace gatanta shine ɗakin mijinta?
Haka ne anti, kuma hakan ai shi ne.
To me yasa yanzu kike bani wannan shawarar?
Ba zan ɓoye miki ba anti Zakiya. A gaskiya aure a wajen mace mai irin halayyarki a yanzu abin da kamar wahala, shi yasa kawai na ce ki haƙura ki kama sana'ar.
To kuma idan na gyara halayen fa?
Ah, to ai wannan kowa shi yake so in dai zaki gyara ɗin.
Ai na gyara Ummi. Na gane dukkan kurakuraina. Kuma a shirye nake da na gyara su.
To alhamdulillah, Allah ya baki ikon yin haka.
Amin. Don haka babban burina yanzu shine na koma gidan Mahmud.
Gidan yaya Mahmud kuma?
Ƙwarai da gaske. Kina mamaki ne?
To ai gani ne abin da kamar wahala a yanzu.
Saboda a yanzu Yaya Muhammad ya yi aure, ke kuma na san cewa ba kya son zama da kishiya.
Ummi kenan. Ai a cikin halayena da na gyara har da wannan ɗin ma. Ai yanzu na ɗaura ɗamarar zama da kishiya muddin a gidan Mahmud ne.
Da gaske kike, Anti Zakiya?
Da gaske ne, Ummi. Sai dai ban sani ba ko shi Mahmud ɗin zai iya mayar da ni?
Insha Allah, Anti Zakiya. In dai muka yi waya da shi zan faɗa masa kina gaida sa. Hajiya, sannu da zuwa.
Yawa Ummi, sannu. Me ake tattauna ne kuma?
Hajiya, muna ƙulla yanda Anti Zakiya za ta koma gidan Yaya Mahmud ne.
To, wannan shi ake kira hangen dala ba shiga birni ba. Allah ya bada sa'a.
Hankali ba zai abin da nake yi ba, mai hankali ba zai yi abin da nake yi ba. Ita duniya kyalkyali ne da adon banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba. Daina jin kanka, wata rana ba kai ne ba. Ba kai ne ba. Kukana, kukana, wa zai share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zai share kukana? Ah. Ita duniya kyalkyali ne da adon banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba. Daina jin kanka, wata rana ba kai ne ba. Ba kai ne ba. Kukana, kukana, wa zai share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena?
Zakiya, duk wani haƙuri da ɗa namiji zai da mace, Mahmud ya yi haƙuri da ke. Ke kika yi wasa da damanki, kuma kika yi sakaci, ta yaya za a yi mai da ke?
Umma, ai na je gurin antinsa na ba ta haƙuri. Kuma duk abin da take so shi yake yi. Ba magana wanda yake ji a duniyar nan sama da maganarta.
Haka ne, amma sakacinki ne. Ita antin tasa ta yaya za a yi ta yadda cewa ya yadda ki koma gidansa?
Da alama zan iya yin galaba a kanta. Domin zuwan da na yi gidanta ya yi tasiri sosai.
To Allah ya sa. Amma ni a ganina gwara ki koma gidan Bello akan ki koma gidan Mahmud. Saboda kada ki ɓata wa kanki lokaci, Zakiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haba Umma, wani irin Bello kuma? Na roƙe ki Umma, don girman Allah kar ki ƙara yin magana Bello. Wallahi Umma, ko a mafarki bana fatan na ƙara yin rayuwa da Bello. Haba Umma. Kawai Umma ki min addu'a Allah ya juyo da hankalin Mahmud kaina, kawai in koma ɗakina.
Shikenan, zan ci gaba da yi miki addu'ar fatan alkhairi. Amma wasu lokutan da yawa abin da muke so ba shine alkhairinmu ba.
Haka ne Umma, amma ni dai gaskiya komawa ɗakin Mahmud kawai shine abin da ya fi zama min alkhairi.
Shikenan. Allah ya sa.
To, anti, me kuma ya kawo Zakiya gidanki?
Ta dawo da kuɗin filin da ka bata.
Wannan tsohon magana ne, abu da aka yi ta wata 3 da ya wuce.
Ta ce ba ta yi amfani da su ba, shi yasa ta dawo maka da shi.
Amma dai baki karɓa ba ko?
A'a, ban karɓa ba.
Good. Ki rabu da ita. Wani sabon makircin take ƙoƙarin bullo da shi.
Anya kuwa Mahmud, ba makirci ba ne, ina ga kome take so ta yi. Tun da wancan auren da ta yi ya mutu. Wallahi Mahmud, na san duk macen da ka haƙura da ita, to fa babu mai iya zama da ita.
Zakiya dai ni na haƙura da ita gaskiya.
Babu irin damar da ban bata ba na mu zauna lafiya a baya taƙi. Saboda haka ni na haƙura da Zakiya gaskiya.
Ka fa san mu mata ba mu da hangen nesa, ba kasafai muke ganin matsala ba har sai ta same mu.
Anti, kada ki yarda da ita. Kamun kafa kawai take so ta yi da ke, tana neman lagona. Amma Zakiya, a'a.
Daga dukkan halamu fa jikinta ya gaya mata, don na ga gabaki ɗaya ta canja daga Zakiyan da na sani. Mahmud, idan ma haka ɗin ne, ai yanzu ta gane shayi ruwa ne. Ka amince kawai ta dawo maka da kuɗinka. Ni dama ai dan ka dage sai ka tura mata kuɗi. Ni ban ga dalilin yin haka ba fa.
Anti, ba na son wata fitina ta sake bullowa tsakanina da Zakiya. A bar mata kuɗin kawai.
A'a Mahmud, ka karɓi kuɗinka kawai. Raba arne da makami ai ibada ne. Kuma a inda na lura da Zakiya yanzu, ta saduda da komai, ba za ta iya maka komai ba in ba biyayya ba.
Salamu alaikum, Malam Musa.
Wa alaikum salam. Mahmud, kana ina?
To ina gida, ina gida.
Eh, to ba kuma kwatanta min gidan.
A'a. Malam Musa, lafiya kuwa?
Lafiya, kwatanta min gidan naka, kwatanta min gidan naka.
To, bari in turo ma kawai location. To amma ya aka yi free?
Wato ni kaina abin da nake ta mamaki kenan. To amma a cire mamakin nan, saboda ƙasar nan ƙasa ce ta wa ka sani wa ya san ka. Habu kuma ya san mutane bila adadin, manya-manya masu connection daban-daban. Don haka ba abin mamaki wani sai dai taka tsantsan.
Ha. To amma me yasa ganin sa ya tayar maka da hankali kana tunanin kana so ka sanar da mu?
Kai, ka ji sosai abin da zan gaya maka. Tun da aka yi wannan al'amarin aka kama shi, ban ƙara ganinsa ba, ba wani wanda na sani wanda ya ƙara ganinsa. Sai fa wannan karan fa, ta yi hankali ba zai tashi ba. Me ya dawo da shi in ba ta ɗaukar fansa ba? Ye, siyama, na tabbata saboda ku ya dawo.
Saboda mu fa ka ce Musa, amma me dalilin ka na cewa saboda mu, me matsalar mu da shi?
A'a, to abu ne da ya faru a zahiri, gashi mutum ya aikata ba daidai ba, an kama shi an hukunta shi. Ni dai na gaya muku na fita haƙƙin ku. Ya bakin ƙoƙari a can na yi na kare, nan ma gashi na ƙoƙarin in kare. Don haka ku zama cikin shiri. Allah ya kiyaye mu baki ɗaya, ni kaina din ba tsira ne ba.
Me yasa ka faɗa haka?
Wato akwai abu ɗaya na manta ban gaya muku ko nake so ku san shi yanzu shine. Habu tun muna yara mutum ne mai riƙo, baya yafiya da wuri. Kai ba ma yayin ta ba maganar da wuri ba.
Kuma ina da tabbacin cewa ya dawo ɗaukan fansan abin da aka yi mishi ne. Duk da ba zalunta sa muka yi ba mu. Mu ba zalunta sa muka yi ba. Gaskiya muka faɗa akan shi, kuma ita ce mu akan ta muke, har gobe akan ta muke. Amma na tabbacin cewa a zama cikin shiri don ɗaukan fansa ya dawo yi.
Siyama. To.
Ku zama alert domin zai fara farautar ku.
Khair insha Allah. Assalamu alaikum. Ha. Siyama, lafiya?
Haba yaya. Ɗazun nan fa aka zo aka gaya mana matsalar da muke ciki.
Haba Siyama. Kuma shi kenan daga an ce dokta ya zo gari, sai mu tayar da kanmu hankali. Muka sani ko wani abinsa ne ya kawo shi nan garin?
Tun da kaga Musa ya tsorata da kansa ya zo domin ya ja mana kunne, ai ka san akwai matsala.
To amma Siyama, tsakani da Allah, yanzu haka kawai mu sai mu rushe farin cikinmu mu zauna muna tsammanin abin da ba mu da tabbas yaushe zai zo. Ai ba daidai ba ne.
Haka ne.
Ki kwantar da hankalinki. Na miki alkawari insha Allahu zan tsaya miki in kare ki ta ko ta ina.
Kai kuma wa zai kare ka?
Allah zai kare ni, Siyama.
Hello?
Ai da na bayar ba za ki ɗaga wayar ba.
To fa. Saboda me za ka yi tunanin haka?
Saboda ke kina tunanin kin fita da fitarki ko? Ni kin bar ni a cikin ruwa.
To kana da ja akan hakan ne?
Ko ɗaya bani da shi. Amma na kira ne domin na yi miki tuni.
To amma dai duk gaggawar unguwar zoma ai ta bari a haihu ko?
Me kike nufi da haka?
A'a. To ka bari na koma gidan Mahmud ɗin ma tukunna mana kafin ka fara tunanin dawowa tsohuwar matarka gare ka.
Ai na san da haka. Kawai ina miki tuni ne saboda kada ki shagala. Kuma ina so ki sani cewa lokacinki ya kusa ƙarewa, Zakiya.
To duka duka ma yaushe na gama idda da zaka ce lokaci ya kusa ƙure mu?
Zakiya, ba za ki gane ba. Ba za ki gane ba ne ba wallahi. Eh, wa'annan 'yan watannin, Zakiya, jinsu nake kamar shekaru. Ina jin tsoro ne fa. Ina jin tsoro a kai lokacin da haƙurina zai ƙare. Abu ne simple da ya kamata a ce kin fahimta, Zakiya. Kada a kai wannan lokacin.
To ka kwantar da hankalinka. Kafin haƙurin naka ya ƙare, burinka zai cika.
Incoming voice call from 09114881794.
Hello?
Malama Zakiya, kina lafiya?
Na shiga uku. Kamar muryar dakta. On Finished business.
Zakiya kenan.
Dakta, ya kwana biyu?
Kwana biyu ba daɗi. Shi yasa mace ga ganna a Kano. Mijinki Mahmud ya haƙa min gadar zare kuma ta afka da ni saboda dogon bakinki. Surutunki ya yi yawa. Sakamakon abin da Mahmud ya mun ya sa na rasa license ina na kasancewa ta likita bayan duk wahalar da na sha shekara da shekaru don kafa kaina. Yanzu ya zamanto ba ni da komai. Na koma square zero.
I'm sorry, doctor.
Ki adana yawon bakinki. Ba yanzu ne zai miki amfani ba. Ba zan taɓa yafe wa Mahmud ba, amma ke zan iya yafe miki, amma bisa sharaɗi guda ɗaya tak.
Menene sharaɗin, dakta?
Idan kika taimaka min na kai Mahmud ƙasa kamar yadda ni ma ya kai ni.
Dakta, idan har zaka yafe min to zan taimaka maka. Domin kuwa ni ma kaina Mahmud ya ci amanata.
Na sani, na sani, na sani. Shi sa ma na neme ki so da na san Zakiya taimaka min.
Yanzu ya kake so a yi?
Bincike ya tabbatar min da cewa Mahmud yana da asma. Yanzu haka a tare da ni ina da medical report nasa. Da haka na haɗa masa sabuwar inhaler wadda zai ci gaba da amfani da ita. Ina so ki masanya masa da wadda yake aiki da ita. Wannan yanzu ita ce nake so ya ci gaba da aiki da ita.
Amma gaskiya dakta, kafin na aikata ina so in san menene amfanin wannan a tattare da Mahmud. Me za ta mishi? Dakta, amma dai ba kashe Mahmud za mu yi ba ko?
Eh to, ba zan ce ba zai mutu ba. Amma dai ba wai hakan ni nake nufi ba. Bukata ta ya shaƙe ta koda sau ɗaya ne. Da zarar ya shaƙa to zai rasa lafiyarsa ta yadda zai zama miskini. Babu wani abu da zai iya yi a rayuwarsa sai dai a yi masa. Kin ga na mai da shi mariri ya zamanto sai dai a kwantar sai dai a tayar. Kin ga na nakasta shi kamar yadda ni ma ya nakasta ni. Kin ga ya nakasta ni a zahiri, shi kuma na nakasta shi a baɗini.
Dakta, amma baka ganin hukuncin nan ya yi tsauri da yawa? Ka san fa Mahmud tsohon mijina ne kuma har yanzu akwai jin kai a tsakanina da shi.
Zakiya, idan kika yi kuskuren aikata wannan aikin, to abin da zan wa Mahmud har da ke zan haɗa. Na fa zaɓi in yafe miki ne kawai saboda ina tunanin za ki iya bani gudunmawa akan wannan aikin. Matuƙar kuma biki ba, to ba zan tausaya miki ba, kin san ni ba sanin shanu ba. Zan haɗa haddiki.
Dakta, ba za a yi haka ba. Zan yi duk abin da ka ce. Zan aikata.
Good.
Don Allah Mahmud dakata. Don girman Allah ka tsaya ka saurare ni.
Wai ki Zakiya, me yasa kike zuwa gidana ne? Ko so kike kashe min aure ne? Wannan me haka ne?
A'a Mahmud, ba abin da nake nufi ba kenan. Kawai dai na zo ne domin na ceci rayuwarka.
Ki ceci rayuwata?
Ƙwarai da gaske.
Kamar yaya?
Dakta ne ya bani kwangilar kashe ka.
What?
Yanzu kana da lokacin da zan yi magana da kai ko kuma dai na tafi ne?
Bincike ya tabbatar min da cewa Mahmud yana da asma. Yanzu haka a tare da ni ina da medical report nasa. Da haka na haɗa masa sabuwar inhaler wadda zai ci gaba da amfani da ita. Ina so ki masanya masa da wadda yake aiki da ita. Wannan yanzu ita ce nake so ya ci gaba da aiki da ita.
Dakta, amma dai ba kashe Mahmud za mu yi ba ko?
Eh to.
Wannan shine abin da nake gudu. Kuma shi nake ta gaya maka.
Ba zan ce
Kuma na tabbatar cewa akwai dalilin da ya dawo da shi cikin garin nan. Ruwa baya tsami banza.
To yanzu ya za a yi? Me abin yi? Ina mafita take?
Ha? Da makamansa za mu yaƙe shi.
Kamar yaya? Ba dai kana nufin kashe shi za mu yi ba?
A'a, ko kaɗan ba haka nake nufi ba. Ina nufin da ke za mu yi amfani mu yaƙe shi.
Ni kuma?
Kware kuwa.
A'a, to ta yaya?
Na yi tsammanin cewa ko kin canza shawara ne kin fasa zuwa gurina.
Haba dai dakta, ta ya za a yi na ƙi zuwa bayan ni na buƙaci mu haɗu da kai?
James Hadley Chase ya ce, "You never know with woman." Ma'ana dai tunanin mace ya wuce naka.
Kuma fa haka ne. Da wannan dan wannan, wai an tura tsohon banza biko.
Biki sha lemonki ba. Ina jin ki Zakiya, me yasa kika buƙaci gani na cikin gaggawa haka?
Dakta, ina mai farin cikin sanar da kai dukkan abin da ka sa na aikata game da Mahmud na aikata shi. Kuma ni shaida ce a gabana ya shaƙi inhaler nan. Lafiya dai dakta? Ya maimakon kai farin ciki kai murna kuma na ga ka ɓata ranka.
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike Zakiya. Ina da tabbacin cewa yanzu haka wannan tattaunawar da muke yi da ke recording kike yi a wayarki. Ko ba haka ba ne? Ba ni wayarki in gani. Ba ni wayarki. Za ki bani ko ba za ki bani ba sai na kwata ta ƙarfin tuwo.
I'm sorry doctor. Ai ka makara.
You are under arrest. Kana motsa ina fasa ma kafa. Officer, samu samu.
Musa, you again?
Habu, ai na riga na gaya maka. Matuƙar ba za ka zama mutumin kirki ka nutsu ba, ka duba girman da Allah ya maka kalle shi ka nutsu ba, to duk inda ka je ka zagayo ina bibiye da kai a bayanka sai na bayyana da gaskiya matsayin gaskiya ce.
Good. Amma ya kamata ka sani, wannan shine kuskure na ƙarshe da za ka aikata a rayuwarka. I promised you.
Wayo Allah!
Lafiya?
Ya dai?
Lafiya? Zakiya. Zakiya. Ya Zakiya.
Je mana.
Zakiya. Zakiya.
Musa! Na gama da ita, saura kai.
Zakiya! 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 Zakiya!